أحسن تأويلا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 5 ga watan 1, watan Al-Muharram, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1448. Allah Tabaraka wa Ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaƙan duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratun Nisa, aya ta 58 zuwa illa masha Allah, zuwa yayyu da tara. Inda Allah ke cewa, "Inna Allah ya'murukum an tu'addul amanati." Allah na umurtanku ku bayar da amanoni, ko ku cika amanoni, ko ku sauke amanonin da aka ɗora maku. Ila ahliha, zuwa ga masu su. Wanda ya ba da amana ta ajiya, to a bayar masa da kayansa. Kayan mutum a dawo da shi. Wa idza hakamtum bainan nas, in kun tashi hukunci a tsakanin mutane, an tahkumu bil adl, ku yi hukunci da gaskiya. Mai gaskiya a bashi gaskiyarsa, mara gaskiya a jingina shi zuwa ƙarshen gaskiyarsa. Inna Allaha ni'imma ya'idukum bihi. Allah Tabaraka wa Ta'ala kai madalla da abubuwan da yake muku tarbiyya da shi. Wannan abu da yake ɗora ku a kansa, kai, kyansa ya kai kyau. Wa'azin da yake muku, shiryatar da ku da yake yi, ni'imma. Inna Allaha kana sami'an. Dai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kasance mai ji ne. Duk abun da ake faɗi, kuskus aka yi ko a bayyane aka faɗi. Basiran, Allah mai gani ne abun da duk yake gudanawa. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ma'abota imani, mummunai maza da mata, ati'u Allah, ku yi da'a ga Allah, wa ati'u Rasula, ku yi da'a ga manzon Allah. Wa ulil amri minkum, da shugabanni ma'abota ba da umarni daga cikinku, masu mulki, masu karantarwa da addini. Fa in tanaza'tum, in kuka samu rashin fahimta, fi shay'in, ba tsegumi za a zauna ana yi ba, farudduhu ila Allah, kuma yadda abun nan ga hukuncin Allah. Mai Allah ice akan abun, to shi za a bi. War rasuli, kuma yadda matsalan zuwa ga manzon Allah in yana raye. Bayan Allah ya yi masa wafati, ga hadisansa nan, maganganunsa. In kuntum tu'minuna billah, in dai gaskiya ne ku masu imani ne da Allah, ko musulmai ne, ga yadda za ku yi. Wal yawmil akhir, da ranar lahira. Kaga nan wanda bai yi imani da Allah ba, shi ke mai da al'amuransa zuwa ga wani Allah.
Ga hukunci a Alƙur'ani, sai ya ba Alƙur'ani ya nemo duk Ƙur'ani bai masa ba, ko ice Ƙur'ani dokokin musulunci ba su dace ba a wannan zamani. Sai dai a nemo wasu irin mutane da mashaya da masu sallah da wani su zauna wai su tsara yadda za a yi. Wannan tsari na Allah bai yi ba, subhanallah. Zalikum khairun. Wannan ku koma ga Allah, ku koma ga manzon Allah. Allah shi ne kaɗai alheri a gare ku. Ba alheri ba wannan ba. Duk ma wani dafe-dafe da kuka shiga, duk wani gwaje-gwaje da kuka je gwadawa, kuna ɓata wa kanku lokaci ne. Sai dai ku daɗa dulmiya. Wa ahsanu ta'wilan shine mafi kyawun aƙiba, mafi kyawun fassara, mafi kyawun makoma. Wannan su ne ayoyi guda biyu. Sharhul kalimat an tu'addul amanati, farawa da ba da naharu. Al-ijma'u ala wujubi raddil amanati, ittifaqin mazhabobi gaba ɗaya ainihin mayar da amana ga mai wajibcin mayar da amana. Aka baka ajiya ko a ce tsare amana, mayar da ita kowace wata mayar da ita ne tsare ta, wani kare ta, wani wane ne, komai dai ibara bi umumil alfazi li ashabiha. Wannan kuffaran kafirai ne, kada a ce wannan kafiri ne in an samu kayansa a take, kalla. Aw mu'minina, ko mummunai ne, hai min babi aula. Kafiri ma an maida, ballanta ne mummuni. Fujjaran, wayannan mutane watsatsu suke, ko da 'yan iskan gari ne kayansu a tsare masu. Au abararan, balle kuma masu da'a. Shikenan nan dai kawai abin da yake so ya fidda mana amanan nan wajibi ne bayar da ita. Wannan umarni ta an tu'addu ɗin nan na wajibi ne. Ada'ul amanati taslimuha ila al-mu'tamani, miƙa ta zuwa ga wanda ya bayar da ita. Wanda yake ga kayansa a tsare masa, to a miƙa masa kayan shi. Wal amanatu jam'u amanatin, wa hiya ma yu'tamanu alaihi albar'u, shine abun da ake bawa mutum amana. Yu'tamanu almar'u kenan, ake amintar da mutum a kansa. Min ƙaulin, magana ne, mutum ya zo ya same ka ya ce maka kaza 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 kaza, ko bai ce maka sirri ba, to ballin ta ce gashi nan amana. Kai kuma ka tashi wurin hira ka faɗi, ai kuma wanda ma ya faɗa min gashi gashi. Balle uwa uba mata, wanda kuke zaune da ita, ka ba ta sirri ta baka sirri, aka yi alkawali ƙaƙƙarfa a tsakani. Aka nemo mutanen kirki suka shaida, limamai da masu darajan anguwa suka yi shaida hakan, eh lalle gata nan amana, gata nan kaza. To a tsakaninku bai halatta wani tona amanan wani. Ba maganan ta je makota ta dinga ce baka ba ta abinci ba. In baka ba ta abinci ba, ka fito mana tsakaninki, ta fito tsakaninka da ta wani baka bani abinci ba zan iya zama ba. Mun ji da kai zaka ciyar da ni, zaka shayar da ni, kuma gashi baya samuwa. Don me za ta je tana faɗa wa makota? Don me za ta faɗa wa ƙawaye? Wannan yana daga cikin cin amana. Wacce ta iya aikata haka kuwa zai wahala, ba za ta kwashe da duniya lahira ba, lafiya ballanta nan an je lahira. Kawai baya bani abinci a raba mu, ba shi kenan ba. Wani mama ba ma sai ka ga in dai haka ne irin wannan dan abinci shine abincin ka, to ba na son irinsa, ba zan zama ba. Shikenan sai a warware.
Amma ba ta bi ta zubar maka mutunci a anguwa ba. Kana da mutunci ka dinga yawo saboda ita a anguwa baka da mutunci, da Allah ku rabu da shi, matarsa ta ce kaza kaza, matarsa ta ce kaza kaza, matarsa ta ce kaza kaza. Kaga nan ko an hana Allah ya isa, ai lisanul halina Allah ya isa, tunda an cutar da kai. To kazalika shi ma ba zai je ya zazzage ta a gaban jama'a ba. Ko rabuwa aka yi, ko rabuwa aka yi, ba za ce ai kuwa matata kaza kaza, a'a, na me? Tana ƙarƙashin kama baka ci amananta ba ka yaɗa, to yaya bayan ko rabu? Min babi aula. Au amalin, ko amanan aiki. Baharun fa sahiluhu amik. Amanan aiki, a baka amanan aiki. Kaga ta bakin wani karatun muran nan da muka gane, ana dole za ka yi nasiha a aiki. Za ka yi duk yadda za a yi wannan aiki da aka damƙa maka ya yi albarka. Kuma za ka tsare gaskiya, babu hawa a cikinsa. Amanan aiki. Mutumin nan ba zai iya aikin ba, ya ce ga ‘ya'yana na amana, ka riƙe min su irin yadda kake riƙon ‘ya'yanka. Ka san dai kana son ɗanka isi jarrabawa, to haka ɗalibanka za ka so su ci jarrabawa. Malami ba zai tafi na ce da ni kake za ka faɗi sai ka maimaita shekara. Na me? Ko sana'a ko addini, menene riba ka ɗalibi ya faɗi? A hana shi yin jarraba sai an je ƙarshe a ce to maza maza shiga saura mutuna kaza, ku kawo takardu, an tashi karɓan takardu ta kaza a fara karɓa. To kaga wannan da niyya. Wannan kaga mugunta ce, ba amana ne aka baka aiki. Ga ɗan nan ka karantar da shi. A ce yau arne ya fi ka, arne ne za ka je na cewa shi yana jin kunya a duniya ya koyar da kai baka iya ba, shi idan zai sa kansa. Shi i burinsa ya koyar da kai ka iya. Ina mutanen mu suka samo shi kuma ya kada kai. Ya kada kai. In kai masa tsiya kirikira ce sai na kada kai, sai ka maimaita shekara. Da ni kake. Ina amana? Ɗalibinka abokin faɗanka ne? Ko ɗalibinka ya yi maka wauta ba za ka rama a kansa ba. Don ya zage ka, don ya maka wulaƙanci, don ya ce maka mutunci. Wannan sai ka bashi tarbiyya ce, Allah shirye shi. Ka dama hisa ka ɗauki layin koyarwa don ka haƙura ka samu lada. Ai ba zai yi ba kana ba wa mahaukata magani. Kawai baka aune ba mahaukaci ya gama riga. Sai ka ce sai ka rama. To kai ma ko ka sha abun da ka sha sai kai masa tsirara yau. Sai ka ga wannan wuta ne mahaukaci aka ba, ashe ba malami ne ba. Ba malami ne aka ba ‘ya'ya ba. Ba malami ne mai kwar ba, duk yadda za a yi ɗa ya gane, sai dai kuma ba za ka je wajen ya gane ka ce a to bari ka sayo masa jarrabawa ga amsa. A nan kuma shi ma cin amana ne. Menene darasin da kake koya masa? Ka koya masa ya iya. Daga nan a yi masa jarrabawa. In ya ci wannan wani abu ne har ya iya, in bai ci ba wani abu ne daga Allah. Dole rungumi kaddara. Saboda kanan dole aiki a tsare aiki, aiki na rinjayar da shi na karkata ta wajen koyar ba wannan ba kaɗai ba, aikin gini aka baka amana ne. Kafinta amana aka baka. Tun da kai ka iya mai kyau, kai ka san mai kyau, dole ka yi masa mai kyau. Ɗinki amana aka baka. Yau noma amana aka baka. Ka san noma mai kyau, ka san in kai ne ba za ka yi da irin wannan ba, ka yi noma ka haɗa da cira da cire. Wani abu ne mu muka san kayan mu. Sannan noma a kakkaɓe ciyawa inda za ta mutu. A yi cire a kakkaɓe ciyawa mai irin ba a dasa ta ba, a kafto ta nan, a kafto ta nan, a kafto a haɗa. Dandanan ya hahaƙe ya gama noman. A ɗauki kuɗinsa a bashi, ka ci haram. Kaga dai da wannan Sun kai biyar, sun kusa 10 wani wurin, na son ka bar min ita biyu biyu. Ka zagaya, ka duba, ka shiga, ka fita, ce to wani za ka ba da kaza tsakani da Allah? Ya ce a'a, kaza zai bai, ce to ba zan iya ba. Kaɓe fatanya ka tafi. Maimakon ka ce bari to ba ni na abincin fara. In ka fara caccakara caccakara ya tsere. Cin amana ne. Ka nemi wanda za ka iya yi ka yi musu. Feshi, aka baka feshi amana ne. Kai ayan bakan da ya ce. Badalan ka fesa in kai don yadda ciyawa za ka sake dawa ka ɗaga hancin sama. Ya zama kamar mutum ne ya ɗauki bindiga faya faya fa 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 fa. Wannan goyon na zuga shi, ita wannan ƙarin yana zuga, sai ga kamar bindiga ka riƙe. Ya gudu gar, ya je gar, ya dawo gar, ya dawo, an gama. Alhali gaba ɗaya shukan abun bai shige shi ba. Kwana biyu, kwana uku ta mirmire, cin amana ne. In wannan kake ci to haram kake ci. Duk mai cin haram ko zuciyarsa ta lalace, ba ta taɓa gyaruwa. Ba za ka gyaru ba har kana cin haram. Sau gadan ko ka roƙi shiriya ba za ka samu ba, ko ka nemi bautan Allah, in ka zo a duniya ba abun da zai dika maka wahala irin bautan Allah. Za ka iya haƙa so kawai, amma raka'a 20 ba za ka iya yi ba. Sai ga ta yi wuya. Kai, wannan sallah da wuya. Wai Malam Ibrahim ne fa ke sauraron masu fenti, suna fa kansu kafur, suna gargaran mutuwa, suna ce wai masallacin nan an ce sai a yi sallah sai a yi awa ɗaya a tsaye. Awa ɗaya da to mutum ya yi tusa fa. Kar ku yi dariya. Kun ji ninkin wannan. Ya kaga abun tausayi ne, tun da ya riga zuciya ta mutu. Amma ko da suka fara fenti tun safe sai da suka kusa magariba suna fenti. To shi kuma fa, wannan ka karanta sunan Allah, Fatiha, ka karanta sura, ka yi ruku'u, ka yi tasbihi, ka ɗaga da tasbihi, ka koma da tasbihi, ka yi wanda shine mai wahala ciki. Wannan akwai alama Allah da ya sabbatahu, shi ya kashe musu gwiwa. Yau za ka ga mutane za su zauna a taron siyasa, ana jiran ko za a samu taliya ko ma ba za a samu taliya ba, a ga wanda za a ɗora, saboda nan gaba kila in ya ci zai san cewar za mu je a same shi, mu ne muka taru muka ɗora ka. Saboda haka nan mu ma ka yi mana namu. Sai a yi taron siyasa awa guda ko awa 2 ko 1 da rabi. Ba wanda zai ce kai ni za ta fi ni na gaji. Amma huɗu ba in ta kai awa 1 sai ka ga wani na gingidi. To, awa 1 sai ga wani ya gingidi, ka san wannan akwai dafi a tare da shi. Da yadda aka ya sha dafi. Allah bai amince da shi ba. Sannan iji masallaci ya gundure shi. Ba zai iya zuwa ba sai a ƙarshen lokaci. In ya zo ya tarar da irin an yi ko irin saɓanin nan, ya ɗauka za a yi sallah biyu, sai aka bari 2:30. Sai ce da ya sani da haida ya aikinsa tukuna ya taho. Yana nadama ya zo ɗakin Allah, ya za a yi da wanda ya zo 12? Wani 11 ya zo ya zauna ina jira, shi ya san ba za a yi sallah 12 ba kwata-kwata, ko kiran sallan shiga ba yi ba, amma yana zaune. Zuwa ƙarfe 1 sannan aka wuce, kai wani har sallan an yi sallah sai ya koma wata kwana ya zauna. Yana ƙarawa. Amma shi wancan ba zai iya zama na minti 30 a ɗakin Allah. Zaka ji ina complain, wai masallacin ba 'yan kwamiti ne. To su wa'annan 'yan kwamiti sun san aikin su kuwa? Da ba za su dakatar da shi ba, da ba za su cire shi ba, lokaci ya yi ba za a yi masa magana a yi sallah ba. Mutane su tafi ga abun mai mahimmanci da yake gabansu. Ga abubuwa masu mahimmanci duk an bar su saboda mutum ɗaya. Ikon Allah. Ikon Allah. Hai isa ainihin jahilci ɗan uwan kafirci ne.
In dai za ka ci gaba da addini ba za ka je makaranta ba, to ko haka za ka ƙare, sai dai abun da ya fi muni. Saboda kana wannan amana a aiki. Au mata'i, ko aka ba mutum amanan wani kayan amfani. Sai al'adalu. Menene al'adalu? Ma'ana biyu kenan. A can a ƙasa aka ce wasatun baina tarafaini, tsakiya shine adalci. Kada mutum ya tsaya kafin, kada ya wuce gaba. Ina tsakiya shine inda shaɗan bai son ya ga mutum aure. In ka tsaya a baya kai dashi ne, in ka wuce gaban jama'a kai nashi ne, amma ka tsaya a tsaka to fa lissafinsa ya damalmale. To wannan shine adalci. Fa in mala li adil janibaini, in ya karkata ɗayan ɓangarori guda biyu, fa qad jara wa zalama wa lam ya'dil. Shine can ya ce al'adalu diddul jawri wal inhirafi bi naqasin aw ziyadatin, karkacewa da ragewa ko ƙarawa. Ni'imma ya'idukum, ay ni'ma shay'un, tunda ma ɗin nan shay'un, ni'ma shay'un ya'idukum ay ya'murukum bihi ada'ul amanati, wanda shine bayar da amanoni, wal hukmu bil adali, sauke amana, yin hukunci da gaskiya. Aya ta gaba ta nawa? 59. Wa ulul amri minkum, ay ulul amri humul umara wal ulama, da malaman shari'a min al muslimi. Malamai malamai ne, amma asali malamai su ne malaman shari'a. Amma duk sauran tarkace ne, sun ɗauki sunan malam kawai, amma malamin shi ne malamin shari'a. Shari'a kuwa ta ɗauka akbar da asgar, akbar akida, asgar mu'amala, ayyuka. Tanaza'tum fi shay'in ay ikhtalaftum fihi, kullu fariqin yuridu an yantazi ash-shay'a min yadil fariq al-akhar. Kowanne na son karɓe wani abu a hannun wancan jama'an. To tunda kuka samu ja in ja, sa in sa, farudduhu ila Allah war rasuli, kowa ya riƙe nashi, a koma ga Allah, a koma ga manzon Allah, ai ila kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam. Wa ahsanu tawila, ai ahsanu aqiba. Wannan ita ce wanda aqiba su zai yi albarka, wanda suka maida abin su zuwa ga Allah, alqur'ani, suka maida rikita rikitansu zuwa ga sunnan manzon Allah. Li'anna tawila shay ma ya'ulu ilaihi, abunda inda abun zai koma fi akhiril amri. To wannan su ne kalmomi da ake gani suna da bukatan wanda ainihin karatun kaman ina makale da su. To tun aya 58 zuwa da 9, ma'anar ayatai da kenan. Rawa anna ayatal ula, inna Allaha ya'murukum an tu'addul amanati, naharani mutataliyani. Na farko dai inna ɗin nan huna li mujarradil ihtimami bil khabari. Kawai inna Allaha ya'murukum, kawai dai an zo da ita ne don labarin na da muhimmanci, tunda an ana taukidi shakkan abu ake. To wannan babu shakka aka kawo taukidi, saboda kana don amintarwa dai kawai. Id mithlu hadha al-khabar la yatatarraqu ilayhi shakku, shakka ba ta faɗo masa har da za a buƙaci ƙarfafa shi, hatta yu'akkada li izalatihi, li'annahu ikhbaru an ijadi shay'in.
Ya labari ne a sama da inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati la an wujudihi, fa huwa khabarun kal insha'i yake. Sai abun da ke ciki na biyu, tu'addu. Al'ada'u masdaru adda ne, wanne wasali ne kai, shadda ce ko faɗuwa ko fata? Eh, yawwa, shadda ce. Adda, ainihin addal mukhaffafa amanati, ada'ul amana al mukhaffafa al mustaghni anhu bil mudha'af, wanda ada'u din ya wadatar mu da ba sai an ninka ɗaya harafin ba, kamar yadda ya zo da shi a fili adda. Adda ainihin adda yu'addi ta'adiyatan idza awsala shay'a ila talabihi, idan ya isar da wani abu zuwa ga inda ake neman sa. Wa yatajawwazu fihi fa yutlaqu, ana takaitawa, fa yutlaqu ala i'tirafi bi shay'i, shi ainihin ama amsa abu ai amana ne, wal wafa'u bihi, da cikawa. Wa dhalika ka qawlil haqqi wa tablighil ilmi shar'i, da isar da ilimin shari'a. Kada mai zauka kowanne mutum ainihin ilimin da ake magana irin wannan. In ana maganan ilimin shari'a ake magana, sauran kawai tarkacen guzurin ladan zama ne, riban kafa ne a ta kaza. Amma asalin ilimi abin da ake magana shari'a, tablighul ilmi ash-shar'i. Wal muradu bihi huna isalu shay'i ila sahibihi, isar da abu zuwa mai shi. To dai shi kenan. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati. Nazalat fi shani Uthman ibn Talha al-Hajabi. Ayan ta sauka ne akan lamarin Usmanu dan Talha al-Hajabi mai tsaro. Haithu kana miftahul Ka'aba, inda makullan Ka'aba ke hannunsa, shine komandan tsaron Ka'aba Uthman ibn Talha. Indahu miftahul Ka'bati indahu biwasfihi sadinan, ainihin da sifansa shine mai hidima, babban shugaban masu hidima. Fatalabahu Rasulullahi, lokacin fatawa Makka annabi ya kira shi, minhu ainihin sabihata yawmil fathi, asubahi safiyar ranar fatahu Makka. Fasalla, da aka bashi bakulle ya shiga, fasalla fil baiti rak'atai wa kharaja. Faqala al Abbas radiyallahu anhu, a'atinihi ya Rasulullahi. Da ya fito daga ɗakin, sai Abbasu ya zo ya yi gaisuwa, ya ce, ɗana, ka bani su, Allah ya saka ba Rasulullahi. Da ya jama'a baina saƙayati, don ya haɗa tsakanin ruwa, shine tamkar ministan ba da ruwa ko kwamishinan ba da ruwa, tun da ruwa na da mahimmanci a ƙasan gaba ɗaya. Dukkan wani Alhaji da zai sauka a Makka, to shi zai ba shi ruwa. Duk wani ruwa da ake buƙata a Arfa, da ruwan da ake buƙata a Mina, da ruwan da ake nema a Zamzam nan, da ruwan da baƙi za su sha, gaba ɗaya shi da amanan wadatar da mutane ruwa na hannun shi. Ta da kanan zai ba da ruwan nan ya kewaya ya ga eh lalle ruwa ya wadata, kowanne baƙo ya samu ruwa. To shi aka ɗorawa amanan wannan, ya ce a bashi biyu, a bashi kuma banda wannan a bashi ma kwamishinan tsaro, a haɗa su wuri guda ɗaya, ko ministan tsaro. Shi ne wanda zai riƙe duk, zai haɗa, zai iya. Baina saƙayati wasadanati, tunda wannan bai musulunta ba, shi ko haccan je Madina ya musulunta kawai, ya za a bar abu wani ma ya musulunta yau ne a kawo kawai. Fa anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya, sai Allah ya saukar da wannan aya wallati ba'daha.
Faqara'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam al-aya. Annabi ya karanta ayan alan nasi. Wada'a Uthmana bin Talha wa atahu al-miftah, ce ga kayanka. Tunda ce a ba da amana ila aliha, to ga amana.
Fito ba, bai fito ba.
Hmm? Ban gane bai fito ba.
Ci da aka da ya nema abu biyu ba, da aka ci da ya ci biyu.
Ai ba abu biyu na ce nema ba, dama yana da mukami ɗaya. Sai ce to a ƙara masa biyu. Yanzu ba kullum an karɓe su daga nan sai ba da ku aka yi karatun ba. Na gefe can sun gane. Ƙwaƙwalwa kamar ta samu shafe shafe. Ana karɓar makullin, to yanzu an ce shugaban ƙasa ya karɓi makullin, wancan an ƙyale shi gefe guda, ba ƙarshen ta wani za a ba ba. To ina kusa da maza ji maza maza ce ya Rasulullahi a bani wannan makullin. Muƙami ne. Yau muƙamin ciyarwa, muƙamin shayarwa, mu muƙamin da muke nema na tara kuɗi. Duk wani faɗan muƙami da ake za ka iske an je an zagaye wajen kuɗi. To muna da wayo wurin kuɗi, amma ba mu da wayon ciyarwa. Ka ɗauka ka taimaki wani kana ga asara ce. Baka ba shi na kirki ba ma baka zo kana masa gori, yaya da ya karɓi na kirki. Kai yanzu ba? Na san da shi wannan. Baka ga inda na kai ba, nan ina na tsaya.
غير أن العبرة.
A'a, ba nan na tsaya ba.
غير أن العبرة.
Ba eh? Ba inda na tsaya gaira annal ibrata. Kaga kafin da ba akwai full stop ba. To na zo wurin ayyuka ba ne na karanta kaga na wuce. Kuna ci da zuci. Ana cewa da ba da ya kamata ka haƙura sai na gama tafsirin gaba ɗaya ka ce ba karanta na haru kaza ba. Shi wancan kafin a yi magana ya tafi ya sarƙo tambaya. Ana karatun yana tambaya, don haka an ce menene fa idza qara'nahu summa inna alaina baya. In ana karantawa bi ma'anan ka shirya za ka ba ka tafi can kana nazari ba, ka je can kana leƙuwa ba, kafin nan ka je kana abu na ɗaya, wannan bai gama ba ka shirya tambaya, to wancan ma na gaba za ka gane ba. Ka tsaya kai shiru ka ji tsab. In ma lokaci baka je sai ka ga wani ya tada wani. In wannan da ƙaiƙayi a cike sai ga na gaba ya warware mana bayan. Kullum abu ɗaya la ya tagayyar wa la ya tabaddal. Saboda haka nan wannan madawa yana da wancan mukamin, sai ce a bashi wancan ma ai nasa mukamin bai ma kamata a kawo shi ba, mu muka kawo shi saboda da yana da wani mukamin, to amma yanzu yake da ma a haɗa masa da wannan mukamin. Shikenan sai ga aya an ce kansa inna Allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati, tunda makullana amana ne ka karɓa ya Rasulullahi, mayar masa da kayansa. Kaga adalci. Musulunci ba wulakanci ya zo yi ba. Kaga ai da bambancin idan aka ce ki kai hatta jam'iyyar ku idan wancan ya sauka ka ci zaɓe a kujerarsa sai ka yi wa na bayan bita da ƙulli. Ko? A ce baka wannan nake zane a kan kujeran cin tuwo, sai wani ya zo sai ya ci kujerar daga cikin 'yan gidanku, za ka ce ya dana ɓannan gari, kuka ma ba ta dahuwa. Yanzu jama'a gari hankalin ku kwanta, za a ci tuwo mai daɗi, za a sha miyan kuka lafiyayya, za a surka muku da dunƙule magi da daddawa. Miyan kuka za ta yi daɗi kuma za ta dahu, ba za a yi ta ba kamar lalle, kamar an kwaɓa lalle. Tutu za ta gyaru saboda kanan na baya sun cuce ku. Ma bari in bi shi in kamo shi tukunan gani, kuka da ka sayo ta kaza ta nawa ka sayo, saura kaza ina ka sa kuɗin, kaza ina ka samo shi, kaza ina ka samo shi. Amma musulunci da ai zo ai same shi yana riƙe da mukami, aka duba tun da mukamin nan aiki ne, shi ma musulmi ne aka ce to riƙe aikinka, ci gaba da aikinka, ba a sauke ka aiki sai ka yi ɗan hali.
Idan kana cikin aiki, muddin aka yi abun da ba a iya ba a cin nasara, to za a sauke ka. Ko aka samu wanda ifi ka gogewa, wanda zai fi kyau, shikenan sai a dakatar da shi. A gaga bayan Allah sukan ce, to mene aka dakatar da ni? Na yi sata ne? Ko na ci amana ne? Ko na yi kaza? Ce a ba ɗaya. Mun sami wanda ya fi ka ƙarfin tafiyar da abin. Tunda da gani wani aikin wani ya fi naka. Sai ce to ka gaya duniya ban yi komai ba, ba laifi ne ba. An dakatar da ni ne saboda an samu wanda ya fi ni cancanta. Ba za a dakatar da kai ba ka kulla gaba da wanda ya dakatar da kai din da kuma wanda ya hau kan kujerar naka. Allah sarki, har wani wai ce in aka cire wa wani aka tsora akan, in aka cire shi aka sa wani akan kujerar sa, lalle sai ya mutu. Shi wanda aka sa ɗin ce ikon Allah. Wato ga musulmai amma a riga. Wallahi malam a riga ce. Kafircin suna tare wanda ice wanda ya hau kujera na na halaka shi. Musulmi ne. Ba maganan ya iya ko bai iya ba, daidai nake ko ba daidai nake ba, ni kujera ta ba zan sauka ba sai dai na mutu. Wani kafin ya sauka ba ya kara ɗansa kusa da wurin. Tana faɗowa sai ya ɗan shi. Shaba jama'a. Ta musulunci yana riƙe da kujerar don kujerar kamar fa a ce maka ministan tsaro ne. A ministoci ministan tsaro ai babba ne. Dole ma a yi masa ko don wuta da take hannun shi. Don ko mai kuɗi na tsoron shi. Tunda in aka harbutsa aka yamutsa shi za a ce yi mana maganin wancan, dama yana haƙe da shi. Mun tuna ya kaɓo shi ƙasa. To shi ke riƙe da ce to ka ya Rasulullahi a bani wannan muƙamin ɗin in haɗa. Aka ce addul amana ila ahliha. To shi kenan sai buje can irin abin da kuke magana nasa alhajabi har na fassara shi ai mai tsaro. Gashin lamba na 5, alhajabi nisbatun ila alhijaba. Yanzu waye shugaban wanke bagi? Kai baban Kamaru ya ƙwace bayan juyin mulki ba? Ko ya gudu da ya juyin mulki ya zo ya kore shi ya dawo ya ƙwace. Ya ce mai ce ba ce barabu da su malam duk zan kore su. Na ce to in an kore su za ka sa ni a ciki. Don taya ka a kore su amma za a sa ni a ciki ne ma. Ko sabulu in dinga riƙewa in na gama ɗigawa in tafi. In fito musu da sabulun da za a yi wanki ni ma an wanke bayi da ni. To ana ce musu mai bayi ko mai tsaro dai wannan a fili yake. Alhajabi mai tsaro daga hijabi, nisba ilal hijaba til baiti ala gairi qiyasi. Sai na gaba sadinan. Sadinan as-sadinu al-khadimu lil baiti, mai hidiman ɗaki. Wato sai kana da martaba za ka kai a baka shugabancin shara ko shugabancin dole wa'annan mukamai a raba su ɓangare. Wannan shine ɓangaren wuta ke hannunsa. Duk wani jone-jone da za a yi, duk wani makala-makala da za a yi a same shi. In ko ya bari aka canza gabaki da to a fa an canza shi gaba ɗaya. A yanzu bare sake dawowa ba. Ba za ka yi irin na ƙungiyarmu ba, in kana nan ka yi, in ba ka nan ka tafi. Kiran sallah sai ka yi wata baka kira ba, in ka dawo kana nan babban ladan, ladan gidan wa ba ka nan. Ko tafiye-tafiye kake za mu karɓi ladancinmu. Mu ba wa wanda yake nan tutur. Tutur yana nan, in ka ga baka gan shi ba lalura ne, to ko lalura tana halattar da abin nan ba yadda za a yi, kila bai da lafiya ko tafiya ta dole ta kama shi. Amma ba wanda ya tafi gararinsa ba, kila yana angon mazu, ko ya tafi rigasa, ko ya tafi harkallarsa, sannan kuma ran da ya dawo kowa masu kiran sallah na zai wuce zai kira sallah. A ba nan ba. Ka nemi inda za ka yi haka.
In aka baka sai an duba za ka iya, zan iya, za ka iya, za ka iya, to ka cancanta ka ci gaba da yi. Ran da baka nan za ka aje. Sau da haka nan wannan shine sadinan alkhadimu lil baiti. Wa tusamma hadhihi al mihna, ana cewa wannan aiki as-sadanatu. To shikenan wannan Abdu Usmanu bin Talha ana masa nisba al-Hajabi, mai tsaro. Shikenan mun kai ƙarshe haka ba tsawul miftah. Wa ghayyara anna al-ibrata bi gairu kai gairu babu wan babu komai. Banda kuma cewa fa dai an sani annal ibrata bi umumil alfazi. Ba wai matsalar ta tsaya a irin wannan muƙabi ba kaɗai. Tunda irin wannan kalma ta tattaro abubuwa da yawa a cikinta. Ta ƙunshi abubuwa. Saboda haka nan amma abin da ake lura ba dalilin sauka ba, ana lura da ma'anan ne, ma'anonin. Gaira annal ibrata bi umumil alfazi la bi khususil asbabi. Walidha, saboda wannan fal ayatu fi kulli amana. Wannan aya ta tattaro duk wani amana, wani aminci da aka baka, abun amintarwa. Duk wata amana da aka baka ka tsare. Bai tsaya akan mukami ba, bai tsaya akan kaza ba, bai tsaya akan kaza ba. Amana fa'ala kulli mu'tamani, ya wajaba kan duk wanda aka bashi amana ala shay'in an ya hafizahu, ya tsare wannan abun kamar yadda ake neman abun. Wayar ahu, ya kiyaye shi hatta yu'addiyahu ila sahibihi. Fasila ce. Wal ayatu tatanawalu a bashi haka koma a ɗauko wancan na haru ɗin. Wannan kullu mu'tamani. Al-mu'tamanu wanda aka bashi amana idza lam yufarrit, in bai yi sakaci ba, wada'atil amanatu, abunda aka bashi ya halaka minhu, fala damana alaihi ijma'an. Tunda bai yi sakaci ba, wanda ko a hannunsa ko nashi haka zai halaka. To sannan kuma wannan kaga yi sa ayin aka ce maka hukuma aka zaɓi wani zai yi hukunci, ba kowanne fake-fake ake ɗauka yi hukunci ba. Dole sai masanin harkoki, masanin shige fice, masanin mu'amaloli, shi zai ce eh, wannan abu ba a yi sakaci ba. Zai yi tambayoyi, zai yi kaza. Me yasa za ka ga mota ta faɗi ya ce da ganin wannan motan akwai sakaci? Kuna tafiya da direba, in ka ga wani ya faɗi hajja sai ka ji ya ce wannan faɗi wannan bacci ne. Ha, baka ga motar ba, baka ga mai motar ba, ya aka ka gano bacci ne? Ce eh, ga irin salonsa, ga irin salonsa, ga irin salonsa. Shi ko wani ai kaga daga inda ya taso ga inda ya taso. Wannan abun in an je an dawo bacci ne. Kuma da za a je a duba yau da gobe za a gano abun haka. Amma baka san komai ba, kana zaune a cikin masallaci ko kana zaune a inda kake zaune, ka zo a baka hukuncin mota ta faɗi ka ce wannan zo ka yi hukunci a kai, aka ga ba za a baka ba. Sai masanin abu. To haka fala zamana alaihi, in dai babu gangance ciki, ijma'an. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama la damana ala mu'tamani. Babu biya akan wanda aka bashi amana. Rawahu ad-Daraqutni wal ariyatu mu'addatu. Amma aro dawo da shi ake. Abun aro lalle ne a dawo da shi. Idan ka ari manjagara, ka ari digan mutum, ka ari fatanyan mutum, ka ari addan mutum, to ka dawo masa da kayansa. Mu kuma wannan abu yanzu ya zama mai wahala, ko ku matasa ne kai har tsofaffin. Idan mutum ɗaukan maka diga in ya gama abin da yake sai a je ta can. Ni sau da dama digogi na wani ne zai gani ce ba ni riƙe ma, ba ni riƙe ma, shi kenan rasa inda take. Jama'a ina diga na, a ta min dariya. Ina diga na, a ta min dariya. Ce to ba komai. Haba na sayo kwatawa yanzu.
Ne?
Ya ga rataya a wuya.
Ana magana. Ai igiya na nema da yadda teburi na samu igiya na sa. An ta ko hutawa zan yi ko wani abu zan yi, zan ɗauka, ban aje shi a ƙasan take, a wuya nake sa shi. An yi shi kamar shigar takobi. Rata abu na a wuya. To an ɗauke min, an ɗauke min. Ko ƙwacewa ake cewa an yi ne, uhu.
Ba nauyi ne da ake nauyi da ake rataya.
Ba min? A wannan ka bari, ai ba an ce karata min ba. Na ban ba karata ba, balle aka ce da nauyi. Da abin da ya dame ka. Da baki na rikici na wuri ce teburin nan yayi nauyi, ce to ka bari zan dinga ɗauka ni. Ni zan dinga ɗauka, kai ka bari. Ce subhanallah.
Suna son su bata haƙƙinta.
Eh?
Suna son take su bata haƙƙinta.
A su su samu tasu su ba ta haƙƙinta. Ai ko maganan haƙƙi ake wa'annan dai. Eh, wa'annan dai muka je aka buɗa. A haba. A nemo yanzu misalin a ɗauko garmata, a ɗauko garmaka, ko kai da kake kullum a wurin allura za ka yi hukunci cewa wannan garman daga waje a hannun maza take. Ba a wasa garma, ƙasa ke wasa ta. Ƙarfi ke wasa ta, ka caka ka bankara, ka caka ka bankara, sai ka ga ta yi tsini. Ɗan ƙaramin kututture ka share shi. Amma duba garmanin su wannan. A yi hukunci, eh? Me ya ce?
A da ba a da.
Ba Alaji, ka bari, ka bar wannan magana, me ya ragu yanzu? Idan za mu yi ɗan shekara abin da ɗan shekara 40 ya yi za mu yi shi. Sai dai fi mu da kwakwazo ko ya riga ka zuwa. Ai ba gudu ne ba ballantana. Gudun ma a daɗe ana yi, ai za a gano sabon kamu. In a farko ka yi gudun sai a bakka sai a ƙarshe. To saboda haka wal ariyatu mu'addatu, dawo da ita ke kawo ta ake aidan. Li hadisi khutbatul wada, kaman yadda hadisin huɗuban ban kwana ya zo, al ariyatu mu'addatu wal minhatu mardudatun. Minha wadda abu mai kamata nan gana yi, amma ba shi dai ba. Idan aka dabba ta aihu sai a baka ita ka sha nono. Idan ta yaye shi kenan dama da ka dawo kamar da musu da saniyarsu. Kiyon da kake, wannan abincin da kake a jikin saniyar, za ka samu ladan kiwo hannunki, sai ka ci riba. Ba gani idan saniya ta aihu a gidan gaba ɗaya da ita ke cefane, da ita ke abu, da ita ake kaza. Wannan nonon in an haɗa an surfa shi, ma'ana an kaɗa shi, an cire man nonon gatsala, a wuce da shi a je a sayar da shi, a sayar da man, ƙarshen ta a auno gari, a sayo daddawa, a sayo citta, a sayo kanumfari, har da ɗan nama za a sayo. Har zuwa gida a ce kaga nono ne ya ba ku shi. Amma wai ba he wanda ya sani, wanda bai sani ban ya ga ta haka za ta wuce a banza. Ai dan ya shanye nonon ma bai sani ba. Ina ruwan gaho.
Ce ɗan ma nashi.
Ban ji ba?
Na ce ɗan ma ai nashi ne.
A to a nan gana kenan. Amma wancan nan gana ba nashi ne ba. Wancan nasu ba nashi ba ne ba, nono aka ba shi ya sha. Amma nan gana ya dan shi ne.
Yana biyu shi.
Nan eh kun shiru kawai, wannan ya wuce ilimi, ya wuce naku.
Na masu shanu.
Ne masu shanu ne, masu shanu ke magana da juna.
Su masu shanu.
Masu shanu aka ce. Daga wanda bai da saniya ba dole shiru ba. Ila sahibihi. Da Allah ya sa ma ka san kan abun ɗin. Da kila an saniya ta aihu in baka ka sha nono. Amma wannan gana zan baka wani. Nonon zan baka kai min kiwon taron da ta yaye ka damun damuna. Ka jira kuma ta sake aihuwa.
Zai ma iya amfani da shi ba. Bai iya amfani da shi ba.
Bai amma to ba za a bashi ba ba. Arziki ne gashi nan kwance, mutane na ci da shi, na sha da shi. Wani na yana mutuwa gashi na kallon shi ka zai mace. Bai san wani abu bayan banda yanka ta.
In an magana a yanka shi nama, an magana a yanka shi nama, ce baka san amfanin ta ba ne ba, yasa kake ci a yanka? Tunda shi in ba yanka aka yi ba yadda zai. Hatta yu'addiyahu ila sahibihi. A'a, na kuma mota mana na gama shi, ban gama shi ba ku. Ana maganan hadisin me yake da suna? Ajin ban kwana ko? Ko an gama shi? Minha ne aka yi magana mardudatu. Waddainu maqadiyu. Bashi abun biya ne. Don wani in ya ci bashinka, ma'ana ya ɗauka kyauta ka bashi. Wato ka rasa kuma almajiri ma. Duk wanda ka ji bashinsa sai ka biya shi a lahira. Kuma har ka mutu da bashin wani a kanka, kana mutuwa ana rataya kaɗa. Ba abin da zai karɓe ka daga wannan ratayan in ka biya. Ko dangi suka biya maka. ‘Ya'ya masu albarka da suke bayanka su duba bashin su biya, to kai ma baka ma ko rubuta ba, me za a biya ka? Bakka cikin azabarka. Wazza'imu garimu, mai beli biya zai. Don ka tsaya wa wane ya tsere, to za ka biya. Saboda kanan hisa ai ba ka tsayawa abu. Ana gaya mutane sai ka ga suna ganin kamar akwai nau'in takurawa. Ai ai yi tsanani, ai abin ba zai kama ga haka ba. Yau ai imo imo ne. Taɗe. Mutum nawa suka tsere imo imo? Dole mutum da kake hulɗa da shi a masallaci lalle ka san garinsu. Ya ce ma ina gari kaza, alhali kila zama i a garin yan garin suka san shi. Kana zuwa garin ka nemi ina mahaifinsa, ina mahaifiyarsa, ina dangi dangin kaza dangi kaza. Wai wannan ɗan uwanku ne? Ka bar wa'annan ka manta kana zaune a garin ka samu wa'ancan ce wai gidan su wane akwai wani mutum wane? Su ce eh ya tafi yawon duniya yana can a Kaduna. An ce ko ina karatu ne ko ina menene dai tun dai da ita fi bai dawo ba. Ka gama ji tukuna to shi kenan ka zo kai hulɗa da shi. Ina satulewa ya shiga inda shiga dama ka san garin su. Sai ji a nemo. Amma in ba haka ba sai ko zauna wani tsaya min ce gaskiya ban san ka ba. An matsala ne na kuɗin in ina da kuɗin ga kuɗin je ka biya. Amma ba ni da shi don haka ba zan tsaya ma ba, ban sa hannu. Ban san inda za a samu ka ba. Mutum ne ina cewa shi igala ne, shi igala ne, ƙarshen ta ma ba igalan ba ne ba ko Abdulsalam. Can ba da zai yi igala ma ba su san shi ba. Ko kalma ɗaya bai sani ba na igalanci. Amma yana bugan ƙirji igala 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 ƙarshe in ka je ka dawo ba igala ba ne ba. To
Ko shi ya iya yare. Ko shi ya iya yare ko shi ya.
A ina yi bai iya ba. Sai da ya addi ila sahibihi ne ko mutaman rawahu Daraqutni wal ariyatu mu'addatun mun yi shi li hadithi khutbatul wada al ariyatu mu'addatun wal minhatu mardudatun wad dainu maqdiyun waz za'imu gharimun ay ma'ana dhaminu. To shikenan sai dorawa yanzu sai ina wal ayatu. Ayan ɗungurungum ɗinta ta tanawalu hukamul musulmi na awwalan. Ta taɓo, ta tattaro, ta shafo masu hukuncin musulmai. Inna Allaha ya amurukum ba an tu'addul manati ila ahliha fa idza hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. To wannan ta taɓo masu hukunci kai tsaye ila ahliha wa bil adl an tahkum bil adl. Inna Allaha ni'ma ya'idukum bihi. Inna Allaha kana sami'an basira. To ayan dai wanda za su shigo cikin ayan nan a farko raqamul awwal a rabu da saukar ayan. Al'ibratu bi umumil alfazi. Malaman shari'a. Malaman musulunci. Malaman musulunci akwai nauyi akan awwalan.
Bi qarinati wa idha hakamtum bainan nasi an tahkumu bil adl. Alladhi huwa al-qist, wanda shine yin gaskiya, wa diddul jawri. Wa ma'anahu, ma'anan abin da ake nufi a dunkule, isalul huquqi ila mustahiqiha. Isar da haƙoƙi ga wa'anda suka cancanci haƙƙi. Ba da gaskiya ga ma'abota gaskiya. Min afradir ri'aya. Wa qawluhu ta'ala inna Allaha ni'ma ya'idhukum bih. To tunda aya ce ba a tsakiya ne sai mu dube ta. Aslun ni'imma ni'ima ne, sai aka shigar da ita cikin ma. Kaga ni'ima da ma sai aka ɗaure man sai ta koma shadda ni'imma. Aka rubuta guda ɗaya. Wa kutibat ma'aha ma ba'da ko wa kutiba ma'aha ma ba'da ka ni'imma. Wa kutibat ko ma'aha ma. Aka rubuta ma bayanta ni'ima ɗin. Aka rubuta ma a bayanta. Ba da kasirin. Bayan kasiran ayin ni'ima sai ga mata zo. Bi kasir aini ni'ima. Wa taskini miha ni'im aka ɗaure ta ni'ima ɗin. Wa idgamiha fi ma aka cusa ta cikin ma ya zama ni'imma. Da zaka kwance su zaka rubuta ni'ima ma. Ainihin fi ma hiya imma ma ɗin nan ta zama mausula ma'anan allazi aw nakira mausufa ko mai ba da sifa aw nakiratan tamma. Wa amma aljumlatu ba'daha ni'imma fahiya tajri bi hasabi ma yunasibu ma'ana ma. Duk abin da ya shafi ma ya shafe ta. Shikenan dai inna Allaha ni'ma ya'idhukum bihi ay yuridu anna amrahu ta'ala ummatal Islami. Lalle umurnin Allah Tabaraka wa ta'ala al'umman musulmai hukkaman suke wa mahkumina. An ba su umarni bi ada'il amanati, su ba da amana abun da aka ba su, wal hukmu bil adali huwa shay'un hasanu. Wani abu ne mai kyau. Wa huwa kadhalika id qiwamul hayatil karima, majinginan rayuwa mai mutunci. In dai rayuwa ce ta jin daɗi, rayuwa ta mutunci, rayuwa ta karamci, rayuwa ta nutsuwa, huwa nuhudu bi ada'il amanati. Shine ba da amanoni. A bawa mai haƙƙi haƙƙinsa qabla an yajiffa araquhu bi ada'il amanati. Wal hukmi bil adali, da yin hukunci da adalci. Wannan shine qiwamul hayati. Daga inda ba a yin adalci to rayuwa ku ta rushe. Kaga ai sa muka shiga inda muka shiga, komai ya kwance, komai watsa yake, don me ba adalci, adalcin ka na rakka. Wa qawluhu ta'ala inna Allaha kana sami'an basira. Fihi alhathu, a nan akwai kwadaitarwa alal ma'muri bihi, akan abubuwan da aka yi umarni da shi, bi ijadi malakati muraqabatillahi, a samar da ainihin mallakan kiyayar Allah. Mutum ya sama wa kansa, ya mallaka wa kansa kiyayar Allah a ko'ina yake tunani yake yi, ittaqillaha haythu ma kunta. Ya zama kana tsare dokokin Allah, duk abun da za ka yi kana kallon Allah. In ka kasa kallon Allah, to ka ɗauka Allah na kallon ka in za ka sayar. In za ka sayar Allah na kallon ka. In za ka yi leburanci Allah na kallon ka. Idan za ka ba da aiki Allah na kallon ka. Shin har zuciyarka haka yake? In ku ba haka ba, to ɓata ya zo. A samu malakan sabawa da muraƙaban Allah ta'ala fin nafsi. Fa inna man zakara anna Allah ta'ala yasma'u Ai duk wanda ituna Allah na jinsa, kai zai tsare harshensa. Kaga da bai sha wahalan muhasaba ba. To hanyar da zaka bi ka rage, hanyar da zaka bi ka dinga ƙidi daga magananka har ka san me kai, ka samu malaka domin Allah na jinka. Sai ka kiyaye wannan. Yasma'u aqwalahu wa yubsiru a'malahu. Kaga wanda ya samu wannan, yayi aiki da wannan siffa ta Allah guda biyu, ha istiqama zai miƙe, zai samu istiqama ainihin fi qaulihi, a maganganunsa, falam yakzib, tunda ya san Allah na jinsa. Wa fi amalihi, hakan nan zai yi ikhlasi a aikinsa, falam yufarrit, ba zai sakaci ba. Shi sa ka samu masu imani, ba ka samu wanda suka iya larabci ba, ka samu wanda suka karanta addini masu imani, sai ka zuba a makaranta ka tafi ka bar su, ko hira da junansu ba za su yi ba. Amma ka samu marasa imani a ajin, in ya duba ba kwaye da koyarsa, ya fara kallon inda ya wata dirama inda ya tsaya, maza ku ci gaba da bita, suna ta tai shi ko yana danna wayansa. Kaga irin wannan malami da aka same shi ina haka, ko sanarwa kai kai ka rubuto min cewar wani ka same shi ina kallon waya aji. Ni ko zan tabbatar in makaranta za a rufe ta, to a rufe ta. In dai ba mu samu ba, sai wanda yake buga waya a aji, sai wanda yake kallo a aji, kawai kawo min. Ai kaga isa shugabanni na baku ba shiga cikin wani, ba ka je ka gaya wani. Ban sa ma wani mutum a tsakiya ba, bayan ka gani sai ka gaya masa. Don ka je ka gaya masa ce a ƙyale haka, ka a bari malam iji. Yanzu ko laifi kai ne, in kuma ka sake na kama, to ka san ko dama ba abin da zai hana hukunta ka. Kai zan canza ba. Har na san ina da mai takawan da ya fi ka, in ka ga na barka to ba ni da wanda ya fi ka ne, irinka ne duka. Kada a wayi gari an sai da kare don tsuguno, don yawan tsuguno kare aka sai da shi, sai aka sayo biri. Yaya tsuguno? Kaga an sake sayo tsuguno. To dole ka duba ce kai wannan wanda za ka sako ɗin nan, kada fa ka je ka sako wanda ya fi jiya. Amma wai don in an tsaya makaranta za ta tsaya kuma ce a rufe ta kawai. Kai iyayen yara ku yi haƙuri, ga sauran canjin ku. Ku je wata makarantar ku sa 'ya'yanku, ba zan iya ba ni. Makaranta ta gaza, ba za ta iya ba. So daga nan ku kai 'ya'yanku wata makaranta, akwai masu ƙoƙari, ku je ku kai can. Amma ni ba zan iya ba. Saboda dai tunda za a zo a yi hisabi gobe kiyama. To ko in za a yi hisabi, ai ka gani. Don haka ban sa wani ba, kowaye shi ya zama kuwa gan shi da waya yana ana karatu yana riƙe da wayansa yana danne dannen sa, kuka ga haka. A ku zo ku faɗa min, in ba ku zo kun faɗa min ba, na barranta, na kuɓuta a wurin Allah. Allah ka yi musu hisabi gobe kiyama. Kai ka san yadda za ka yi da su, na riga na ba su wuƙa da nama. Suka ƙi yin aiki da shi, suka haɗa baki da masu ɓanna. Falam yufarri. Hadha ma dallat alaihi al-ayatul ula. Athaminatu wal khamsun. Kai aya ta yi albarka. Duk da haka tattaɓawa aka yi aka tsallake. Idan ka je kana nazari, kana neman yadda za ka yi aiki da ita, babu shakka za ka ga abubuwan da za ka ɗora a aikinka da abubuwan da a caɓan da kake ciki. Kasuwanka ne, a'a aiki ne kake yi, wani ka buɗe wata ma'aikatar kaza, a makaranta kake da ita, a menene kake da ita, za ka yi amfani da wannan. Amma al-ayatu thaniya at-tasi'atu wal khamsun. Fa inna Allah ta'ala lamma amara wulata umuril muslimina, lokacin da ya umurci shugabannin musulmai bi ada'il amanati allati hiya huququr ra'iyya, amanan nan haƙoƙin talakawa, ba mukamai ba kaɗai ba, shugabanni haƙoƙin talakawa ku bayar da su.
Kada ku sa ido kana zaune kana kallon an raba arzikin ƙasan a kama hannu ƙasa. Wasu 'yan tsirari, wani ko aikin baya zuwa. Ka ɗauka kai kuma ka sa hannu a ba su, a'a, za ka je inda ifi zafi. Kada ka yi zaton kuɗin nan sun ɓata, za ka biya su a lahira. Idan ba ka da abin da za ka biya, ba daƙalar ta yawa, sai a dinga ɗebo zunuban talakawa ana ɗora ma. A dinga ɗebo zunuban talakawa ana ɗora maka. A ƙarshe zunubin nan ya lulluɓa ka, ya lulluɓe ka, kawai a ɗauka a jefa a jahannama ka dinga ci. Ka dinga ci. Ai hisa yadda ake neman shugabanci ya nuna ma ba Allah ake nufi ba. Ko masu neman shugabancin nan ba su sani ba ne ba. Amma in banda ba don haka ba, bai yiwa ka je ka rungumi wannan bala'i, ka rungumi wannan badakalar. Ai ba ma kai ba, mai taimaka maka ka shiga wannan wurin, in ka yarfuwa mutum fa. Ka je ka taimaka masa, ce ya aka yi ma haka nan wurin din, a su ne suka ce na cancanta. Su waye? Ce a Allah ka fi ni sani. Wani ya jefa min ƙuri'a, wani ya jefa min ƙuri'a, ya yadda na cancanta. Ka san ku dole a sake kira uku. To kai me ka gani a tare da shi har ka ɗora shi? Ce ni dai ban sani ba, ya ba ni 50,000. Na ce mutumin kirki ne. Ya zo ya gaishe ni, ya ba ni 10,000, na ce mutumin kirki ne. Ya ba wa iyalai na turabe. Matsiyaci malamin islamiyya ma indomi taliya aka kawo masa kawai. Da alkawari na ƙarya. Shi kenan ya tattara mata, to wannan abu fa jihadi ne fi sabilillah, ke ikon Allah. Wannan ne jihadi. Idan kuka bari, aka bari aka aikata kaza, ku da Allah. Oh, oh. Ko kuma ba baki ga Sa'ad bin Abi Waqqas, Aliyu da Muawiya suna faɗa da juna, ce ba zai yi ba. Me ya kai ni? Ice ba zai yi ba. Wannan ya zo kira shi, ce ba na yi. Wancan ya zo kira shi, aka ce ba na yi. Talakawa suka haɗu suka ce, a gaskiya shugabancin nan kai ne kaɗai za a ɗora kuwa yadda mu ka fito kawai mun sallama ma. Ya ce ba na yi. Ya koma wajen dabbobinsa. Kawai ya koma gidansa can na daji, ya koma bukkarsa. Huquqar ra'iyya. Wa bil hukmi bainahum bil adali. Kuma da yin hukunci tsakaninsu da adalci. Nan na fara magana na tsaya da ita, zan maimaita mana larabcin kawai. Inna Allah ta'ala lamma amara wulata umuril muslimina bi ada'il amanati allati hiya huququr ra'iyya. Amana ce. Wa bil hukmi bainahum bil adali, yi musu hukunci da adalci. Amana ne ga shugabanni, dole ka yi musu hukunci da littafin Allah, ka yi musu hukunci da sunnan manzon Allah. Bi adali, ainihin amara al-mu'minina al-maula, ainihin maula alaihim bi ta'atihi. Nan amara al-mu'minina al-maula, al-maula amara al-mu'minina, Allah sai umarni mu'minai maula alaihim bi ta'atihi. Sai masa da'a wa ta'ati rasulihi awwalan, thumma bi ta'ati wulati al-umuri thaniyan. فقال: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول. Wannan guda ɗaya ne. Wa ulil amri minkum shine na biyu. Wa ta'atu li ulil amri muqayyadatun. Bin shugabanni da baibaye take bima kana ma'rufan lishar'i. Abun da yake an san shi a shar'ance. Amma fi ghairil ma'rufi, amma abun da ba a san shi ba, fala ta'ata fil ikhtiyari. Babu da'a. A wajen mutum ya zaɓa ba ya zaɓi wancan ba ka san shi ba, babu. Li hadisi innama ta'a fil ma'rufi. Wala ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Wa qawluhu ta'ala fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul. Fa huwa khitabun amun. Wannan magana ne gamamme lil wulati war ra'iyati, ga shugabanni ga da talakawa.
Famata hasala khilafun, duk lokacin da aka samu saɓani fi amrin min umuri dini, na harkokin addini wa duniya ko al'amari daga cikin lamuran duniya, wajaba raddu zalika ila kitabillah. Lalle ne a mayar da wannan zuwa littafin Allah wa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. Fa bima hakama, da abun da Qur'ani da hadisi suka yi hukunci fihi, wajaba qabuluhu. Hulwan, dacewa aka yi mai daɗi, kana aw murran. Kafin a shiga qauluhu ga kitabullahi can. Wa dhalika yastalzimu raddu ila al-ulama al-fuqaha. Wannan ya wajaba a mayar da lamari zuwa ga malaman shari'a. Malaman shari'a wanda ba su san shari'a ba, ba za su iya maka hukunci ba. Idh humul ladina ya'rifuna al-ahkama, su ne suke sanin hukunce hukunce, wa yuhsinuna istinbataha, suke iya tsamo hukuncin min al-kitabi was sunnah. An ce ba malaman luga ba, ba malaman hadisi ba, ba malaman kaza ba, za ga mutane suna damuwa. To ya za ya sa ku? Idai ana son masu tsamo hukunci daidai, masu tantance, to sai dai malaman shari'a. Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi din. Kada ka zana an caka ni ba littafin da ba zan iya fassara ba. Eh, za ka fassara amma baka san me ake so a ce ba. Baka san inda za a je ba, kuma baka san yadda za ka fa'idanta da lamarin ba. Sau murran. Shikenan an koma ciki ko? Wa qawluhu ta'ala in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Fihi anna al imana imani yastalzimu al id'ana liqada'illahi, yana lizimtar da ba da kai ga shari'ar Allah. Abunda Allah ya hukunta za a karɓe shi, wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa yufidu, yana ba da fa'ida anna raddal umuri almutanazi'i, mayar da al'amuran da aka yi saɓani fiha ila gairi shar'i ba qadihun, wannan yana suka fi imanil mu'mini. A ɗauki abu a mayar da shi ba shari'a ba. Wa qawluhu dhalika khairu wa ahsanu ta'wila. Yuridu dhalika raddu, mayar da abu ga Allah, ar-ruju'u bil masaili, mayar da mas'aloli, wal qadaya, da matsaloli, al muktalafi fiha, da aka yi, ilal kitabi was sunna, huwa khairu halan wa ma'alan. Ko shine fiyayye halan yanzu da nan gaba. Lima fihi min qata'in niza'i, saboda akwai yanke rikici, wasairi bil ummati muttahida, da tafiyar da al'umma a haɗe, mutahabba muta'awina. Don ba ra'ayin wanda aka bi, hukuncin Allah aka bi. Hidayatul ayatayn, ba za a bi hukuncin, a ƙi hukuncin Allah saboda wane na kai. A'a. Hidayatul ayatayn. Na ɗaya dai mun ga wujubu raddil amanati ba'da al muhafazati alaiha. Mayar da amana bayan tsare amana. Na biyu, wujubul adali fil hukumi, wajabcin a yi gaskiya, a yi adalci a hukunci. Wa hurmatul haifi, da haramcin zalunci, wal jawri fihi. Na uku, wujubu ta'atillahi wa ta'atir rasuli, wajabcin da'a ga Allah, da'a ga manzon Allah. Wa wulatil muslimina min hukkamin wa ulama'in fuqaha, da malaman shari'a. Akwai naharu tun daga fasila can. Cewa qala Sahal ibn Abdullahi la yazalu an-nasu bi khairi. Mutane ba za su gushe ba suna cikin albarka. Ma azzama sultana. Muddin suna darjanta sarki, wal ulama. Ulama shari'a. Amma har mutane suka tozartar da sarki, suka tozartar da malaman addini, haya gida tashin kiyama. Yanzu sai aka tozartar da sarakunan ba tare da an gaya mana ma an tozarta su ba. An cire sarakuna gaba ɗaya daga tsarin mulki. Ba su da kowa, ba su da komai. To ina malamai? A'a, malamai ku dai je ku roƙa ku ci abinci.
Amma ba wai don ana amfani da wani naku ba. Hatta an ga mutum ya iya siyasa, ya iya kawo jama'a, sai ya ce sai ya ƙirƙiri mukamin da babu. An baka matsayin mai tsawatar da mai ba da shawara. Shikenan. A baka albashi, a ɗauko mota a baka, a ɗauko ɗan sanda a baka, kai ma hukuma ne. Isa irin wannan matsayin idan ka tafi ko azan da aka ɓata da kai ba a sake ɗora wani akai, dama can ba matsayi ne ba. Mai tsawatarwa, mai ba da shawara shi ne zai saita shi ya faɗi gaskiya. Ba a yi da ku malaman addini kwata-kwata, ba abin da ake yi da ku. Ba ka jin wani da yi matsa wai shi malamin mulki na ce ya shugabanni ku haɗa kai, ku tsaya wuri guda ɗaya, idan ba ku haɗa kai ba za ku jefa ƙasar nan a halaka. Haɗa siyasa da ya kalle ce, au, ta yanzu ashe ma ku ne 'yan siyasan, mu 'yan kallo ne. Mu yanzu kallo muke kenan, sai abin da kuka ce a siyasan, ko za ku ɗora mu ko za ku hana mu. Ƙiri-ƙiri haka ya faɗi. Bayan ya gama faɗin wannan maganan ba ta yi masa babbari ya radde mai ƙarfi, ya ce ku kun haɗa kanku. Da za ka ce mu haɗa kanmu. Ya dinga wani tonon silili ce ka gani nan ni ba ɗan izala ba ne ba. Ni ɗan ɗariƙa ne na Tijjaniya. Amma tun da za a yi harkan addini na ce na ɗauki nauyin ku, ku zo ku yi mitin kwanan ku kaza kuna mitin ina ɗaukar nauyi ku haɗa kai, kun haɗa kan? Kura na maganin zawayi sai ta yi wa kanta. Amma ba magana mai zafi ke ce to yanzu ma dai ashe ku ne 'yan siyasan mu, mun koma 'yan kallo. Ashe siyasan wani mukami ne, ba kowa zai yi magana a matsayin siyasa ba sai ɗan siyasa. Sauran mutane kawai wata tuka ce, wani kuda ne mai su bin sun yamma ma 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 yi amfani da kuwa ci zaɓe. Amma la mahalla lakum min al-kalami aw min al-amri, la mahalla lakum min al-amri. Duk wani abu na ku zo ku gani ba a ko neman shawaran ku, sai dai ka je cikin suna ba da a malam kai ma ka zo babu laifi, babu laifi shigo, ai ka san ba abun da za mu yi ba da malamai ba, ko ɗaya taron da du'a'i. In an gama yi roƙon Allah ya saba abun albarka, Allah sa a ce nasara. In an tashi a lissafta ka daga cikin manyan 'yan siyasa, alali ba ka da mahalli. Saboda haka nan muddin ana bin sarakunan musulunci, ana bin malaman addinin musulunci, to abu zai yi kyau. Muddin ku aka soke sarakuna, aka soke malaman addini, to komai ya rushe. Duk inda ta kai aka raba, aka koya wa malaman zagin sarakunan, aka koya wa wane ne din, duk a gama damalmalawa. Kun kuka damalmala wannan, kun damalmala kanku. Da ma za ku koma ku nemo ku haɗa kawunan kuɗin ko da malaman da masu mulkin, ainihin ku gyara na gyarawa kusan inda za ku fito wa wannan duniya, ko kwa taimaka mana mu samu mafita. Amma in ba haka ba, to abubuwa na nan na caɓe na jagwalgwale, ba mu da ta cewa iyakaci mu koma gefe mu karantar da al'umman musulunci. Ku zo ku karanta musulunci, tunda da yanzu ga halin da ake ciki. Da Allah za ku zo zamanin da za a bukace ku, ku zo kyauta ba biya. Duk wani abu da ka sani na karatu za a koya maka shi kyauta ba biya. Ba magana hatta ma an ma raba neman taimako ma da taimakon masallaci gaba ɗaya. An raba shi, in za mu taimaki neman taimakon masallaci daban za a yi shi. Kada a waye gari wurin karatu ana ce ai a cikin taimakon da ake nan ake ɗiba wa malam, nan ake kaza kaza, nan ake, to ba a ma neman taimakon. In abu ya tashi ga yashin nan muna son mu kwaɓa shi da sumunti. Magina sun ce zai ci buhu kaza, to ku kawo buhunan. In mutum ɗaya ɗauki nauyi shi kenan, wani kai riƙe naka. In wani tashi ya ce menene kuke so a yi, muna son a dandaɓe mana, na ce to zan dandaɓe, to dandaɓe. Amma muna da injiniyan mu da zai zo ga yadda zaka dandaɓe. Saboda muna son kai mana dandaɓa mai kyau. In ka san ba za ka yi mana mai kyau ba, ka ba mu yi namu. So da kana haka kawai shi fi sauƙi. Amma wani abu na addini malam, Ka daina ma cutar da kanka, kana wahalar da kanka, ko kaza dai ko kaza dai. A da yi amfani da kai a cimma abin da ake nema. Saboda haka nan wa'annan haka na karanta na haru kowa ina ciki ko ina magana ainihin la yazalu nasu bi khairin ma azzamu sultana wal ulama'a. Fa in azzamu hadaini, wannan sarakunan nan na musulunci da wa'annan malaman na addinin musulunci, aslaha Allahu duniyahu. Tai ba kwa ganewa, da kuna ganewa da na ga wani na sa maka. Ba kwa ganewa, hira kawai kuka zo yi. Ai ko ka sa yanzu sa ka na yi. Ba ku san inda aka taso ba, ku san inda za a ba. Kai, subhanallahi. Ana watsar da karatu inda ba amfani. Ta ma ba mamaki la'alla wasu na can gefe suna ganewa. Kama ce meye mafita jama'a? Wannan ita ce mafita. Ita ce mafita. Fa in azzabu ba yake da suna ba azzamu ba da ko la yazalu nasu bi khairi ma azzamu sultana wal ulama. Fa in azzamu hadaini aslaha Allahu dunyahum. Tunda gyaran a hannun Allah yake. Yanzu sai ka wanda ce to ya za mu yi, to ya za mu yi? Subhanallahi. Ya yanzu baka gane ba? Zauna nan. Wa ukhrahum, lahira ma za ta samu. Wa idan takhaffu, idan aka raina wa'annan sarakuna, aka raina malaman addini, aka koma Hausawa ta mala ba ta wuce amin. Sai ne malamin addini a wurin Bahaushe. Duk wani na malamin addini gaba ɗaya taimakonsa da agajinsa da fa'idarsa da mene iyakaci ya ce amin. Kenan iyakacin ya iya. Don haka ba a komai da shi. Ba a komai da shi. Kuma bugu da ƙari shi bai ma san ba a komai da shi ba, gani yake da shi ake girkin duniya, da shi ake ci, da shi ake rabawa. Kuma komai da kasa dai ba a yi da shi. Wa ukhrahum wa in istakhaffu ba bi'azaini fasadat. Shikenan sauran ina ji ko na yan Kala Kato ne za a ce ba za a fassara ba sai an ba da sadaka. Fa subhanallah, iyazan billah. Duniya za ta wargaje. Kasuwanci ne ko to zai wargaje. Mulki ne ko to zai wargaje. Noma ne zai wargaje. Kiyo ne zai fantsale. Su ɗin kifi ne zai damalmale.
Muke ciki malam. Shi muke ciki.
Shi muke ciki kalma da kalma. Tunda malamin addini bai da kima, sarakuna ba su da kima, shikenan. Ba ma wai ɗan ƙaramin kima ne ba yanzu a ce to wani sarki zai ce to ni gaskiya tun da yake ne zan yi kima. A yanzu ko ka tashi za ka yi kima, an soke fa kiman daga sama. An haɗa ka da talakawa su zage ka su ɓata ka. Wani shugaban malamai na wata jiha ya zo dan ya same ni tun daga da yake da ma mutumina ne, ina wani ya zo masallacin na can an ce ya zo ga masauki ya ƙi. Ya zo nan ya ga yara na bita, ya zauna a cikinsu. Ya tuna wa wannan, ya tuna wa wancan, wancan ya zo kaza, a yara suka ga alama malami ne, wanda ya zo ni ma biya min nan, ni ma biya. Kafin a jima ya kafa majalisa. Shi ne ban gan shi ba sai da daddare, da daddare ke ce ai tun da rana na zo na samu wasu yara nan shi ke nan na sauka a wurinsu. Ba a wurin ka ba, kai na zo nema amma na samu wasu. Ce to haka to shi ke ban labari ainihin sarki ya yi wa malami intabiyu. Ya cancanci limanci, ya naɗa shi limamin juma'a, ya je yi sallar juma'an ciyaman ya kulle shi. Ba na jin gwamna ne ma ciyaman da ya kulle shi. Tashin hankali. To ina sarauta a nan? Kai kaga su sun san kansu, sun san iya matsayinsu. Zai yi suna sane.
Malami bai da mukami. To ai kuwa shikenan. Wa ukhrahum wa in istakhaffu bi hadaini fasadat dunyahum wa ukhrahum. Shikenan aka ce ulama fuqaha min hukamin wa ulama'i fuqaha'i. Li'anna ta'atar rasuli, saboda da'a ga annabi, min ta'atillahi subhanahu wa ta'ala, wa ta'atul wali min ta'atir rasuli. Da'a wa gwamna ko shugaba majibinci wali da'a ne ga manzon Allah. Li hadithi man ata'ani faqad ata Allah. Kaga yanzu akwai irin wani abu, wani to ba zan ce masa wasan kwaikwayo ba, sai dai in ce shirme. Wai idan mutum ya je yana koyarwa a makarantun nan sai ya ce to ni ba zan bi kowa ba sai malam. Malam ya saka aiki? Da haka wannan abun ba malam ne yake ba, ba zai yi ba. Wai wanda ke shugabancinsa ba zai shugabance shi ba. Shi kawai in ba malam ya faɗi ba, ba zai yi ba. Sai ba malam ne ya ɗauke, malam ne ya ɗauke. Na ce au, na yi kuskure, ni ne da kuskure. Kamata yi idan na ɗora mutum in kira ku koyi masa mubaya. Shi kamata in yi. To ai kun san mu ma a caɓa ne. Ni ma a caɓan abun ne. Na riga na naɗa, amma in na naɗa na an da ainihin joga, to abu sai ba zai masa mubaya. Ka za ka rantsa da alƙawalin Allah. Wai mai sunansa ne mana haƙiƙa? Harun. Alƙawalin Allah, Haruna zan maka ɗa'a akan alƙur'ani da sunnan manzon Allah da aikace-aikacen algarkawi in bai saba shari'a ba. In ka saba wa Allah ko ka saba wa manzon Allah ko sa ka saba aikace-aikacen da algarkawi ya tsara bai saba wa Allah ba, ba zan maka da'a ba. Ta ba za ka zauna ka ce kai algarkawi kake wa da'a, ala ni na zaune, ni na san abin da ake a wurin, ga wakili na nan. Kuma sannan har mutum ce ba zai maka da'a ba, rubuto min shi. Wane ya ce zan yi kaza, ce ba zai yi ba, na me za ka yi? Bance ka yi faɗa da shi ba, bance ka kama shi ba ka ce yi kaza. A'a, kar ka kama shi, rubuto min shi ka ce wane na sa shi kaza yaƙi, na ce bar kaza yaƙi bari, shikenan zan canza maka shi. Hatta canje-canjen da kuke suka wai ka in kore ka dai gaba ɗaya, sai mayar da ka in ɗauke ka daga can kai ka can, kila wannan ne ba za ka yi ɗa'a ba, to za ka yi wancan ɗa'a. Shi ma ba za ka masa ɗa'a ba, to ilal baiti. Kila in sake lallaɓan ka, in kana da ɗan wani kwali mai ƙarfin ce to da wannan mu zauna da kai, tun da wannan duk sun fi ƙarfin ka, zo ka yi aiki a gaba nan gari. In kuma ya zama ba dama lalaba cewa koma gida ta babu ba. Kana nan ka zo mu yi karatu tare, mu yi sallah tare, mu ci gaba da aiki tare, mu je gona tare, aiki ne ba za ka iya yi ba. Zan kuma dakatar da kai akan haka tabbas. Kakka ji da wai ko kana da wani mukami ko kana da wani menene, idan ka saɓawa wannan wakilin da na sa ni ka saɓawa. Yadda zan hukunta ka ka saɓa min daidai shine ka saɓa wannan wakilin. Kaga da ka ɗauka kana koyarwa a makaranta ka ja ƙarƙashi na kake ba, ƙarƙashi na kake ba, ƙarƙashin shugaban ka na nan makarantan kake. Shi ita am abaita. Wani ba zai zauna asibiti ba ce ni ƙarƙashi na yake, baya ƙarƙashin shugaba. Saboda kana in banda ba don ne ba, ba zai aiki a asibitin ba, ce sallame shi. Ka ɗauko wanda zai maka aiki, wanda za ka sa shi ya yi, wanda in ka hana shi ya hannu. Ni abin da nake nema a gare ka ga asibiti na tafiya, asibiti na annashuwa, asibiti na komai, duk wani mai giggiwa take shi. In baka take shi ba ka ci amana. Ka ci amana Allah, ka ci amanan manzon Allah, ni ma wanda ya tattaro ko ka ci amana ta. Sarrafa shi kawai. In ta ɗauro ka sarrafa wannan, ka sarrafa wannan suka watsa yanke to a rufe asibiti. A rufe shi ba mu cancanta yi ba muka faru. Tsarin da muka tsara bai tsaru ba.
Duk wanda duk aka duba kai masa kuma gashi akan gaskiya ne, ya ƙi ma aiki kaza, ko ya ma latti, ko ka sa shi aiki ya ƙi, ko ka ce masa i daina zama wurin hira ya ƙi daina zama, ko ka ce menene kaza ya zo ya tattara rekord kaza ya ƙi, ko ka ce ya aikata kaza, kanun sunan shi kawai. Kana kawo hannu zan sa. Ka ba shi in ya ƙi zuwa ya ƙi daina zuwa, mu ebo masa 'yan sanda. Za su kore ka. Tun da wuri ba naka ne ba. To saboda haka nan in aka naɗa shugaba, wannan shugaba da duk inda aka sa shugaba yana da muhimmanci. Ba dama ka ce shi ɗin banza, shi ɗin wofi, bai isa ba wallahi. A wallahi ya isa. Da ni da kai aga wanda zai kafara. Ci gaba da yi masa haka, ya rubuto ya kawo ka gani. Ni zan yi kafara ko kai. Sallaman ka zai ka fasa ne ban da alaka da kai a komai, addini haɗa mu. Daga inda ka saba addini mun ɓata. Ba ka da wani matsayi a wurina in ba na addini ba. Addini ya haɗa mu. To ya zan ba za ka bar abubuwa su tafi yadda ya kamata ba a je mana. Faqad ata Allah. Wanda ya da'a wa shugaban ata'ani faqad ata Allah, wa man ata'a abiri faqad ata'ani. Duk wanda ya bi shugaban da na ɗora to in yayi wa da'a. Wa man asani faqad asa Allah. Kana iya kawo kukansa, yayi kaza yayi kaza, sai a duba a gani. Kukan yi wa za a duba gani, a kai yayi me ya kake yin kaza, sai aka tadda abin da kake ba daidai ne ba. A to kai kuma za a maka, zan maka hukunci. Kana iya kawo kuka amma kai masa da'a tukuna kafin ka kawo kukansa. Ya zama kai masa da'a, ka zo an cuce ka kaza, ka zo an maka kaza, ka zo an maka kaza, zan saurare ka. Ba zan bari a ci gaba da cutar ka ba.
Tun da daga kanana ake farawa, kamar dai majmu'an da muke a gona ce aka dora babban sama da ni a kan ni ne shugaban shi, to ce yana yi abu da ba daidai ba, to ta wani hanya zan bi?
Ai kawo min ƙara ce za ka yi. Yanzu ba ka gani ba mutum na kuka kawo ƙara na cire su. Ba akwai wani ba mai zafin nama in ya tashi in ya bi kunyansa sai culla ya wuce majamu a can je nemi wuri ya zauna. Da in yi kai ma wata zai je kamo, na ce a'a a tafi tare. Aka je ya tsallake wanda ya kawo ko kamar zai kuka ga shi nan na rasa yadda zan yi da shi. Maimakon in yayi nashi ya dan taimakawa na kusa, mu lallaba mu tafi tare da su don mu kai wannan abun tare, an can mu tafi tare tare mu tsira tare tare. Ya ƙi, na ce kawo min shi, sako shi, zo kama kunya kusa da ni kai haka. Mutum na wannan yau haka in ya horo ya horo ce to yanzu ya yi hankali zan iya kai shi wani wuri. Shi yasa za ka ga majamu'a ta da mutane da yawa. Eh? Za ka ana bakwai bakwai na wani lokaci ka samu sun kai 15. To saboda mene in suka nuna aka sake samun wasu bakwai in ce to ku wannan bakwai na naɗa muku shugaba kaza, ko an ba ku gashin kanku, ku je ku kama kunya kanku. Ku ga sauran kuma su zauna. Baƙi in suka zo sau nawa inda kuke burge ni, idan mutum ya zo je ya shiga cikin wanda ce a fitan mana daga nan, ya je ya shiga wancan ce a fitan mana daga nan. Ba mu yadda ha wani irin na zo aiki za ku ce min fita, ai kowanne jama'a wannan kayyade suke. To ni ya zan yi ce je ka samu malam. Sannan zo ya same ni, na je ko ina an kore ni, ce ba dole a kore ka ba, me yasa baka zo da zuba a raba da kai? Yanzu zauna nan har mu ga Allah ya kawo su, to in za a baku yanci a baku yanci. Ai kaga ku abubuwa na tafiya. Ba zai je ya muku aiki yayin da yake so ba, in ya tashi tafiya ya tafi abunsa ba ruwan shi da kowa. So ga kanan ku tafi tare, ku tsira tare, boni ba zai tafi ba sai da sanin shugabanka. Kai kuma shugaban in aka kawo maka abin da ya fi ƙarfinka ka zo ka same ni. In bai fi ƙarfinka ba ka yi masa hukunci. Ana buƙatan ruwa za ka iya turawa kowanne ba su sha ruwa ba, amma kai kaga majamu'arka za ta sha ruwa, kana yi za ka je ka ɗauko ruwa ka raba wa majamu'arka. Ba ku ba maƙota. Tunda shi wancan kwamandan yana son gasa yaransa ya ce ba za su sha ruwa ba. Sannan kuma kai ka zo ka ba su ruwa, in aka kawo ƙaran ka kai ma zan maka hukunci ƙarshen cire ka. Tunda ɓata jama'a kake. To haka la darara wala dirara.
Haka dai gaskiya ne a dinga gyara wannan majamu'an, kila Allah zai ba mu wake da yawa bana. Eh, za ce Allah kawo wake. Mu tsara majamu'a ta tsaru. Majamu'an wake. Man ata amiri faqad ata'ani. Wa man asani faqad asa Allah. Wa man asa amiri faqad asani. Wannan kenan. Akwai naharu na uku ko? Ayi. Rawahu shaykhani wa kadha hadithu innama ta'atu fil ma'ruf. Ai da'a abu da aka san shi ne ga shari'a. Ila akhiri. Rawa fi sahihi anna Abdullah ibn Hudhafa al-Ansari al-Badri wa kana bihi du'aba. Mutum ne mai wasanni, yana da ban dariya. Sai dai lokacin irin wannan ban dariyan za ka ga takan yi illa a addini. Ba'athahu Rasulullahi ala sariya, sai annabi ya ɗora shi akan majamu'a. Fa amarahum yawman an yajma'u hadaban. Ran na ce ku tara min ice. Wa yuqidu naran, su banka masa wuta. Fa fa'alu, thumma amarahum an yadkhuluha, ice su shige ta. Mutajjan alaihi, yana mai cewa bi qaulihi man ata'ani ko man ata'a amiri faqad ata'ani. Ai ka gana annabi ya ce ku bi ni. Wa man asa amiri faqad asani. Falan yastajibu lahu. Ai ba san ai dan akan in daidai ne. Kaga nan fil bil ma'ruf ne. Innama ta'atu fil ma'rufi. Kaga ina ma'rufi ka shiga wuta? A wanne wuri aka ga annabi ya tara mutane ya ce su shiga wuta? Ko me ya faru? Innama ta'atu fil ma'ruf. Ko da'a a ma'rufi ne. To ai wannan a hada wuta a ce a shiga ciki, annabi ya ce ku bi ni. Mu bi ka fil ma'rufi, za mu bi ka, hadha ghairu ma'ruf. Wa qalu lahu innama amanna wa aslamna. Mun musulunta, mun yi imani, linan juwa minan nari. Fa kaifa nu'adhabu am nu'adhibu anfusana biha? Wa dhakara dhalika li rasulillahi, aka faɗi wa annabi, fa qala law dakaluha ma kharaju. Da sun shiga wutan nan da ba su fita ba. Kaga rashin fahimta kai sai la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliqi. Kaga wannan sabawa ne, kuma wannan ba ma'rufi ne ba, munkari ne. Minha kaga dole dai ana tafiya ai gashi dai wasan yayi muni, amma kaga ai an gano cewar eh ana wa mutum da'a ne ƙarƙashin da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah. Kharaju minha innama ta'atu fil ma'rufi. Kaga maganan wancan hadisi ya bayyana, wannan abin ya bayyana filma. Idan mutum ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba wa shugabansu, mabiya ba za a yi masa da'a ba. Dole a yi masa tawa ya ce a ina ka saba, ba haka ake yi ba. Kuma wanda ake yin nan bai saba ba, ko ka zo kai mana bayani saboda me za ka saba abin da ake yi. Ina dalili da za ka saba? Za ka bi mutum ne cikin abin da aka saka. Amma mutumin da ya saba yadda ake gudanarwa ba za a yi masa da'a ba. Iyakacin za a yi masa da'a fil ma'ruf. Ya bi Allah a yi masa da'a, ya bi manzon Allah a yi masa da'a, ya bi shugaba cikin umarnin Allah da manzon Allah yadda ya ɗora mutane yadda ake aiki, eh to a yi masa da'a. Ya saba wa Allah, ya saba manzon Allah, ba za a yi masa da'a ba. Ai maganar ta fito. Kaga nan shine hikiman kaga mubayan farko. Aka ce wa wannan za mu yi maka mubaya'a akan za ka bi Allah, za ka bi manzon Allah, za ka yi hukunci da shugabanni biyu da suka gabata, za ka bi sawunsu. Yace ba zan yi ba, zan bi Allah, zan bi manzon Allah. Amma wa'annan da suka yi mulki mazaje ne, nema namiji ne, malamai ne, nema malami ne, sun koya daga annabi, nema na koya daga annabi, baran bi su ba. Sai ɗayan aka ce yaya za ka bi Allah, za ka bi manzon Allah, ma'ana alƙur'ani da sunnan manzon Allah, za ka yi hukunci da hukunce-hukuncen shugabanni biyu da suka gabata? Ice eh. Sai aka ce to kai ne za ka zama shugabanmu, amma wancan ba zai zama shugabanmu ba. Ai abubuwa a fili suke. Hi isa dai aka ce wasu ni da al'amuru ila gairi ahlihi fantaziru sa'a.
Sai a jira tashin alkiyama. Ilimin da ake cewa mu yi karatu, mu yi karatu, ɗauka muke mun yi karatu. Ai ba karatun nahawu ba ne ba. Ba karatun jumla mufida ne ba. Ba ƙirƙira labari ba ne ba. Ba sanin saja'u ne ba. Da sanin ilmul ma'ani da ilmul badi. Ba shine ake magana ba. Ana magana sanin alƙur'ani, sanin asararu, sanin fiqhu, sanin usulu, sanin qawa'idu na istinbadi, su ake magana, su ne sani. Amma in baka san wayannan ba, a ka je ka haddasa da abin da ka burge saboda kana da murya rau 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 rau, a ji murya ka dole a ce Allah ya gafarta mala kalla. Masu hankali ba wannan suke mu'amalan suke kallo ya take tafiya. Ba za a yi mutum da'a ba, za a yi mutum da'a akan bin Allah, akan bin manzon Allah, akan bin tafarkin sunnan wanda i gabata, inda bai saba wa Allah ba. To ka ko in ya saba wa Allah, kafin ka saba sai ka ce wane nan ya saba wa Allah, ga aya, ya saba wa manzon Allah, ga magana, ya saba shugabannin da suka gabata, ga magana, ina ganin ba za a bi shi a nan ba. Ka san ku aiki ya ganka. Kaga a nan akwai masu mai da maka da raddi. Anan za a buɗe a yi tattauna, dole kai ma sai ka shirya da kai mutane haka. Kuma wannan ne ya kamata mutane su tsaya su kula da shi, ba in an tashi a'a mu wane muke so, mu wane muke so, ai ba siyasa bace ba. Wane mutumin kirki ne yana gaishe ni, shi muke so. Wane mutumin kaza ne yana menene, wane mutumin kaza ne yana kaza, sam za a duba wa kake bi. Illa iyakaci akwai mai bi don yaudara. Kawai shugabancin yake nema, ya dinga bi sau da kafa don ya hau kai, ya dinga bunna bunniya. Wannan fa shi ne bunna bunniya, ba bishiya ce nake ba, Hausa nai. Akwai shajaratul bunni, to ba wannan shajarar ba. Ya wannan kuma sahibul aqli yumayyiz. Shikenan an gama wannan dogon hadisin ku fil ma'rufi. Za a je da huɗu ne. Wujubu raddil mutanaza'i, wajen cin bayar da abun da aka yi gaddama a kansa, aqidatan kana kenan au ibadatan au qada'an. Ko ɓangaren aqida ne, ko ɓangaren ibada ne, ko ɓangaren matsala ne daga cikin matsaloli, a mai da su ilal kitabi was sunna. Wa wujubur rida bi qada'ihima, wajabci abi abun da suka hukunta. Kaga a nan zaka ce kai Allah ya saka mai Adwa'ul Bayani. Ka duba yadda yake kawo, zai kawo aya, ya kawo hadisi, ya kawo maganganun magabata, ya kawo luga ma lokaci, ya kawo wani ne, ya kawo wani, ya shiga usulu, ya ɓaɓɓako dalilai, ya kawo ya ɗora, sannan kuma ya kawo mazhabobi duka in ta kama. Daga nan ya shiga fita ya ba da ce to rajihin magana a fahimtansa shine kaza, shine kaza. Amma kana da wani fahimtan, ga dai kayan aiki an zuwe, sai ka shiga kai maka fita. Bi qada'ihima. Na biyar, al'aqibatu al-hamida, aqiban yabo, wal halul hasanatu as-sa'idatu fi raddi ummatil islam, mayar da al'umman musulmai ma tanaza'u fihi ila kitabi rabbiha wa sunnati nabiyyiha sallallahu alaihi wa sallama. Naktafi bihadha wa nasbir. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.